إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 16 ga watan Shawwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan huɗu shekara 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 42 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin al'imam Muhammad ibn Hussein rahimahullah ta'ala, wato kitabu shari'a ta al'imam al'ajuri. Taken karatun kuma shi ne tauhidi addinin annabawa. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, ya assasa domin manufofin da awarsa. Da fatan Allah ida nufi, Allah shige mana gaba, ya sa mu kare lafiya. Shi ko malam Allah ji kanshi da rahama. Muna babi na farko a inda malam ke mana bayani, wato babu zikir amr bi luzumil jama'a wan nahyi anil furqa bal ittiba wa tarkal ibtida. To mun kwana inda malai ga wani bayani game da cewa akwai wasu wurare a Ƙur'ani, bayan mun ji cewa Allah ya yi bayani kan cewa Banu Isra'ila sun sassaɓa a littafinsu, sun samu milal aƙidu daban-daban sakamakon kuma ilimi da ya zo masu. Malam Muhammad ibn Sin Ajuri sai kawo mana bayanai kuma cewa to mu ma fa Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu koyi da su. Da ya gama kwararo ayin ne sai ke cewa to qala Muhammad ibn Hussein rahimahullahu ta'ala, wato Imam al-Ajurri kenan, yake cewa fa hal yakunu min al-bayani ashfa min hadha inda man aqala an Allah ta'ala? Akwai wani bayani da ya fi warkarwa ga fiye da wannan ga mutumin da yake hankalta daga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana wanda in Allah ya yi bayani yana iya fahimta. Akwai wani bayani da ya fi wannan? Kun fahimta? Wato bayanin da ya fi wannan game da hana mutane kada su yi koyi da Bani Isra'ila wajen rarrabuwa. Wata dabbara ma bihi hazzarahu maulahu, kuma akwai bayanin da ya fi wannan ga mutumin da ya fahimci, ya bibi ma'anar abubuwan da ubangijinsa mai karamci ya tsoratar da shi min alfurqa, na rarrabuwa kai. Akwai wani bayan da ya fi wannan? A'a, babu wani bayan da ya fi wannan, domin Allah ƙarar ya fito ya hana mu cewa kada mu rarraba a cikin addini, kada mu koyi da Banu Isra'ila. Jama'a, na fatan fahimci wannan abin. To shine sai ce sun ma'alam, duk da haka ka sani ya kai dan uwa, rahimakallahu, rahimanallahu ta'ala wa iyyakum, da mu da ku gaba ɗaya Allah ji kanmu da rahama. Yace annallaha ta'ala qad a'lamana, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mu, wa iyyakum kuma haka, fi kitabi, a cikin littafinsa, annahu la budda min an yakuna al-ikhtilafu baina khalqihi, cewa babu makawa sai an samu saɓani a tsakanin halittarsa. Allah sa mutane suna fahimta.
Allah ya san da mu cewa babu makawa ne sai an samu saɓani a cikin halitta. To amma kuma ya aka yi ya hana mu mu yi saɓanin? Shine sai malai ce to liyudilla man yasha wa yahdi man yasha. Allah ya kaddara haka ne saboda wanda ya bata, wanda ya so ya bata, kuma Allah ya shirye da wanda ya so. Ko kuma a fassara shi cewa liyudilla man yasha'u, don Allah batar da wanda ya ga dama, wa yahdi man yasha, ya shirye da wanda ya ga dama. Ja'ala Allahu azza wa jalla zalika mau'izatan, Allah ya sanya haka ne don ya zama wa'azi, ya tazakkaru bihal mu'minuna, wanda mu'mini za su ringa tunawa su nisanci rarrabuwa a cikin addini. Fa yahdharuna al-furqa, sai su kiyayi rarrabuwa, wa yalzamuna al-jama'a, su lazimci wato jama'ar musulmai wanda suke akan gaskiya. Wa yad'una al-mira'a wal khusumati fi dini, su bar jayayya da cene na ce a cikin addini. Ina fata mun fahimci wannan abu. Sai ce wa yattabi'una wala yabtadi'una, su zama masu biyayya ga abin da ya zo daga Allah da manzansa da magabata, kuma ya zama ba za su ringa ƙirƙira a cikin addini ba. Wannan shine dalilin hikimar Allah ya sa a yi saɓani, jarabawa ce. Saɓanin babu kyau, kuma butulcewa ni'imar Allah ne saɓanin, musamman ga mutanen da Allah ya ba su littafi ya yi kuma masa annabawa. Abu ne da Allah mun kanta, Allah ya zargi banu Isra'ila akan rarrabuwa da suke a cikin addininsu. Ina fata kun fahimta. Ina fahimta ai kowa ya san iyan da banu Isra'ila suka rabu a cikin addini. Haka ne? Kamar mene? A cikin banu Isra'ila akwai Catholic, ko? Baicin akwai Catholic, akwai kuma mene? Akwai Anglican, su ne manya, akwai Methodist, akwai ko me kenan kuma? Akwai Jehovah, akwai mene? ECWA, yawwa, akwai ECWA. Suna wannan da yawa, wannan wasu mejo mai kowanne kuma a cikinsu za ka samu sun rarraba, sannan suna kafirta junansu. Ina fatan fahimta. Kamar yadda Allah ba mu labari a suratul Baqara, wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in. Sai Allah ya ce mene? Wa hum yatluna alkitab. Nasara sun ce yahudu ba komai ba suke, batattu ne. Yahudu ma suka ce nasara menene su ma batattu ne. Sai Allah ya ce amma abun mamaki fa yatluna alkitab, suna karanta littafin da Allah ya sako, me ya haifar musu da rabuwa haka? Me ya haifar musu da kafurta juna? Kuma to wani abu? To wannan rarrabuwar da abubuwan har ya kai su kan ga zubar da jinanan junansu, suna yaƙar junansu su banu Isra'ila da Yahudawa, kamar da Allah ke cewa tasabuhum jami'an wa qulubuhum shattan. Kana tsammanin su abu guda ɗaya ne, amma zukatansu mene? A rarraba suke, ba ga maciji tsakaninsu. Kuma har yau ga wanda yake rayuwa a yankin da kafirai suke da yawa zai tabbatar da wannan. Nan ka je nan ka goro, ko kuma ka je nan Southern Kaduna, ka je ka tabbatar da mugun saɓan da ke tsakaninsu. Haka ne ko? Amma kai da kake lardin Zazzau, Zaria, kana Kano, kana Zamfara, wannan ba ka ga komai ba, baka sani ba watakila. In an ce sun rabu suka ɗauka da abu ɗaya ne. Suna zama abu ɗaya ne a lokacin da za su faɗa da musulunci. Kun fahimta? A lokacin suka yunƙura su faɗa da musulunci, to a lokacin sai su dunƙule su faɗan. Idan sun gama kuma dama zai su gaba da wannan faɗa nasu ɗin. Allah sa kun fahimta. To wannan rarrabuwa da suke a cikin addini, Allah sai ba mu labari, kuma Allah ya gwasale su cewa wannan butulci ne ga ni'imar Allah. Bai kamata mutanen da aka ba su littafi ba da annabawa a ce sun aje koyar littafan sun koma suna abin nan. Domin in dai ana bin koyarwar littafin da Allah ya saukar, ta ya za a rarrabu? Saƙon guda ɗaya ne daga waje ɗaya ke tahowa, ya za a rabu akan wannan abin? Akan iya samun saɓanin fahimta, amma ba ta raba ba.
Ina fatan fahimci wannan abin. Ni a wajena idan na ce maka kabbara harama ana ɗaga hannu, ina fatan fahimta. Sannan idan za a rukuwa ɗaga hannu, idan an ɗago a ɗaga hannu. Wani kuma ma ke ɗan bahanafi ne ce in aka yaka ma sallah ta ɓaci. Ina fatan fahimta. Wannan irin saɓani yana raba kan al'umma? Asali bai raba kan al'umma. Ko kuma saɓani a ijtihadat, sai na Abubakar yana kallon idan ya naɗa kwamanda jeka, kwamandan nan ya je ijtihadinsa. In ya naɗa gwamna jeka, ka je ka ijtihadinka. Amma Umar shi kuma yana kallon sam, in ka naɗa gwamna ko kwamanda kada ya wani abu sai ya nemi izininka. Kuma haka suka rabu, wannan da ra'ayin shi, wancan da ra'ayinsa, kuma suna nan tare har ran da za su rabu. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Saboda mene? Su salaf ba su kauce wa karanta Qur'ani da sunna ba. Kun fahimci abin ko? Amma banu Isra'ila da suka jirkice littafin nasu, yuharrifuna kalima an mawadi ko min ba'd mawadi'ihi, suka jirkita littafin. Kun fahimta? Suka ci shigo da abin da ba shi a cikinsa, suka yi corrupting ɗin shi, suka ba da wurin fasara, sai ga suka rarrabu. Ina so an ku riƙe wannan bayan da nake muku, domin zai zo zai lidin ya fassara mana me haifar da rarrabuwa mu a cikinmu. Kun fahimci abin ko? Yawa wa'incan abin ne shine sun shigo da abin da ba a cikin addinin Kiristanci, sun ba a Taura da Injila fassarar da ba ita ba ce. Don haka sai suka rabu, suka kama kowa ya kama wani addini daban, aƙidu daban, suka gama yaƙar junansu, suna zubar da jinin junansu. Allah sa kun fahimta. To shine sai malai kawo mana cewa to mu musulmi Allah Maɗaukakin sarki ya ce kada mu zama irin kafarai, kamar an ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala takunu minal mushrikina ko minal ladina farraqu dinahum wa kanu shay'an lasta minhum fi shay'in. Kada ku zama irin su ba kai annabi, duk wanda suka rarraba addinin su ba ka ba su, ba ka da alaka, ba wata alaka tsakaninka da su. Jawo kun binci abu. To malam sai biyo mana to a wannan saɓani da ake ta magana, in haka ne me yasa ake yin shi? Shine ce a'a, shi saɓanin kuma wata ƙa'ida ce ta Allah, wata ƙaddara ce ta Allah. Kuna fahimta? Shi saɓanin a sassaɓa ɗin ƙaddara ce ta Allah Maɗaukakin sarki, sai an yi shi. To kuma to sai an yaya aka yi Allah ya ce kuma kada a yi saɓanin. Shi ne ce maka wannan sirrin abin shi ne Allah ya karantar da mu ne, ya yi ƙaddara wani abu ne saboda Allah in ya ga wanda mutane su zama biyu, wasu su ɓata, wasu zama sun shirye. Sannan kuma saɓanin zai zama wa'azi ga waɗansu suka tuna kai ina son yin kaza amma fa kaza ya saɓa, kuma idan na saɓa ga makomata, sai zama mutum ya zama wa'azi na karkatowa zuwa ga wannan musulmi ɗin. Sannan haka ɗin zai sa musulmi su nisanci mene? Al-khusumat wal mira, ja'in ja da cene na ce a cikin addinin musulunci, wannan ya kama kaza, wannan ya kama ɓangare kaza, ai ta gwabza musu akan wannan abin, ai ta zuba maƙabuloli. To wannan idan mutane suka kalli waɗannan gaɓoɓi guda uku da malam ya bayani, ikhtilafin na saɓaninsu da hani da Allah ya da kuma wannan ƙaddara ta Allah, to zai sa mutane su nisanci wannan saɓani da musu. Shi sa a manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, ga wanda suka goge a jikinsa, za ga ba sa musu da cene na ce da yan bid'a. Allah sa kun fahimta. Ahlus sunna wal jama'a ba sa dagewa a ta narka musu. Kaji ana cewa a zo a yi muƙabala, a zo a yi ta muƙabala. Malamai suka ce kamar da Lalika iya kawo cikin littafinsa cewa babu maganin 'yan bid'a da magabata suka yi irin banza da su da suka yi. Sai ɗan bid'a zo ce maka to malam kun ce kaza, a zo a yi muƙabala mana, sai kai banza kamar baka ji shi ba, sai ta murna, sai ringa faɗa ma an ji tsoron mu ne. Kun gane? To an ji tsoron ka ɗin, je ka sarkin ba da tsoro. Eh, ka ba da tsoro ko ba shi kenan ba.
Abin da ɗan bid'a ake so shine a bashi dama. Idan ya zo zauna a kujerarka, kai established, ka zama malami sannan ne amsashe, shi kuma ya runguma bid'arsa yana so tallata, in ya je zauna cikin mutane ana kyamarsa. To yanzu so yake yanzu ka zo ka ce to kai faɗin abin da kake magana, ya ce eh shi bai da kaza ba saboda kaza, bai da kaza ba saboda kaza. Kai kuma malami da ka kafa jama'a, ka karanta, ka tara jama'a suke ji suke bin maganarka, ba su taɓa jin waccan bid'ar ba, tunaninsu bai taɓa ɗarsuwa akan wannan bid'ar ba, kai kuma sai ka ba da dama a majalisinka sai aka zo yana faɗa. To sanda ya faɗi wa'annan bidiyoyi, ya faɗi wannan mukhalafat nashi, a daidai lokacin mutanen ka sun receiving, sun ansa, sun ji, me zai faru? Sai shubha ta kwakwalwarsu. Sai mene? Shubha ta shiga kwakwalwarsu. Idan ta shiga, yanzu kai aiki ya ganka, za ka yi ƙwarin warware wannan shubha ɗin. Idan ka yi ƙwarin warware, awa nawa ko kwana nawa, wata nawa, shekara za ka ci kana warware wannan shubha ɗin. Domin ita shubha wata matsala ce gare ta, wani abu ne mai rikici da fuskoki kala-kala, wanda in ba ta shiga jikin mutum ba zai tafi lafiya, idan kuma ta shiga to zai zauna ba lafiya, kamar kansa ce a cikin jikin mutum. Tana da wahalar magani shubha, ba gaskiya ba ce, amma tana da wahalar magantuwa. To duk sanda ka ba ɗan bida'a dama cewa ku zo ku yi muƙabala, ina fatan fahimci wannan abun, a zo majalisinka, a zo shikenan kana murna za a muƙabala, za a ci ubansu, ko kuna murna mala a zo a ci ubansu, ku ne abin tausayi masu sauraron. Mewa shi malamin yana dir'un sabik, wato abin da ya kare shi daga wannan sharrin na ilimi, amma ko idan shuba ta zo ta daki kunnanku ba za ta iya wucewa ta wancan kunnen ba. To shi za salaf ba sa yadda ai wannan tattaunawar abin nan. Ban ce ba mu munazarat ba ne a magabata, aka yi munazarat a tattauna, amma inda ta hukunta ta matse sai an yi. Amma ku ta tabajiji ana ta kiran muƙabala a wannan abin nan. Sannan husuma a cikin addini ba abin da ke kawo mai ne sai hassalar da zukata da ɗaukar makami da sauran abubuwa. Duk za mu zo mu ji cewa masu ɗaukar makamai duk ta wannan hanyar suka biyu suka ɗauki makamai a baya can wajen. Ina fata kun fahimci wannan abu. Don haka jama'a, wa'annan saɓani da Allah ya ƙaddara za a yi, to wannan zai zama wa'azi, tunda Allah ya haramta, sai ya zama mutum na da nisanta husuma a cikin addini. Shi sa a manhajin ni da nake karatu, ni da ba kowa ɗin nan ba, ina fatan fahimta, na riga na gano abu. Akwai suna nan a media, akwai wani mashirmanci ɗan neman suna, yana nan manyan malaman Ahlus suna ke bi yana zungura da makata, yana zunguro su. Kwanaki an magana kan wata magana, sai gashi ya zunguro Malam Albani, ai Malam Albani ya kuskure kaza, ya kuskure kaza, bai sai mutane, malam kaji ya ce kaza, a bashi amsa. Na ce ni Allah kyauta. Ina fatan fal ya mutu bi ghaidihi, ya je can ya mutu da fushin shi. So yake yanzu a mai da abin subject matter, abu ya ta trending shi ma a gan shi. Ina fatan fahimta. Sannan sanda zan bayanin a lokacin shi da nake ƙoƙarin warwarewa fa a wajen wani ba dole tauraru ba. Wani yanzu ya ji shi ya ɗauke shi ma mutum banza ne kawai. Kai kuma ka zo kana ta yi, sai bayanan naka mai waye gaza, ka gaza wajen bayanai da za ka yi gamsar da mai sauraron ka ɗin. Don ba dole duk abin da ka sani ka fahimta in kai mutane bayan su fahimta ba. Ka iya fahimta ba, ka zo kana ta bayani ga abin ka zo mutane su fahimta, su kasa fahimta wani abin saboda gajiyawa ka, ko kuma dan Allah bai ga dama a fahimta ba. Ina fatan fahimta. Ai a zo a bashi amsa, ni ce a'a, amsa tana tafi amma ba lokacin da yake buƙata ba. A cikin karatu za ta biyo sai ta wuce wajen. Ina fatan fahimta. Yanzu waɗannan yaran ga sanar wasu yara suna yan bid'a suna ta tallata aƙidunsu na ɗariƙa, da can ba sa iya yi. Su fito fice wannan miyagun aƙidu sun tsorata, amma tun da aka ba su dama su ce a ce, su ce a ce, ina fatan fahimta, suna nan da yawa sun yaɗa maganin nasu. Wasu sun shiga abin nan, wasu da haka ba ana iya raddi, amma muƙabala ku zo a zauna, wane na faɗa, wane na faɗa, wane na faɗa, shikenan abin zai zama ƙarshe, shikenan sai ku yaɗa mutane shi ku ruɗa mutane. Abu na gaba da ke faruwa Shi malamin da ke wannan tattaunawar sai a samu wata ulfa tsakanin shi da wannan ɗan bid'a ɗin, sai zama abokin shi. Bayan da ba ga maciji saboda Allah, saboda fushi akan Allah, to amma sakamakon doguwar tattaunawa sai ga ana taɗuwa, ana tafawa, ana runguma juna. Idan aka yi haka an ƙareta duka karatun kenan. Salaf haka suke yan bida? Wallahi salaf idan suka ga ɗan bid'a mai kira zuwa ga bid'a, akwai wanda ya ce shi kai na Imam Bukhari ya tara waɗannan maganganun, ina fatan fahimta, da ya ga fuskar ɗan bid'a, na manta abin da ya faɗa wani cikin magabata, na jin Fudail bin Iyad, na'am, bai san ganin fuskar ɗan bid'a, ba sa zuwa jana'izarsu, ba sa zuwa dubiya a gare su. To amma tattaunawa da su tana haifar da sai a samu sassauci, mudahana, ta yadda sai ya zama abin na aƙida ta salamce. Ina fata amfani, kuma gashi nan muna gani har ya zama ma shi Ahlus sunna din saboda yayi abota da su sai ya zama ba ya koma kuma ya lalace da bai so a ce kaza bid'a ne, kaza shirka ne, sai ringa cewa a lallausa mana, ai a sassauta, in ba a sassauta masa ba yaya za su yi shiryu? Ina fatan fahimci wannan abin. Na'am, akwai ɗan bidan da a sassauta, jahilin ɗan bida da bai san ma bid'a yake ba, amma wanda ya kafa a kanta yana kira da karatu a kanta, a ba wani sassauta, dama ba dan shiri ake yi magana da shi ba, ba wai dan shiri ake ba. Dan me ake yi? A karantar da wasu kasu yaudari da shi, inkari ake yi. Akwai magana za ka yi ba wai dan mai magana da kake shi wai shiri ba ne, a yarga yanke magana dama. Ina ba ta fahimci wannan abin. Innal ladina kafaru sawan alaihim anzartum am lam tunzirhum. To akwai yan bid'a waɗanda sun yanke shawara wa'azinka ba zai tasiri ba, to amma idan kai shiru wasu za su yaudaru da su, to sai a yi inkari a raddi akan wannan lamari din. Jama'a kun fahimci wannan abin ko? Allah samu dace. Wannan kuma fa duk bayan da na yi baya tunkuɗe maganar raddi akan abin da aka san cewa ba daidai ba ne. Dan bid'a ya kawo a raddi, amma a zauna ana ce ne na ce da shi shine malamai magabata suka hana, sai dai in a wasu circumstances kamar da ake da Malam Abdul Jabbar na Kano, Allah ya kiyaye. Malam sai yake cewa wa yad'una al-mira'a wal khusumati fi din, sai su watsi su bar da ja'in ja da husuma a cikin addini, wa yattabi'una, sai zama mutane sun samu malaka ta bin abin da ya zo daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah ya ce kaza, ya annabi, sai su bi. Ina fatan fahimta. Wala yabtadi'una, ba za su kawo bid'o'i ba, sai zama domin ɗan bid'a ba mai bi ba ne. Kula, ɗan bid'a mai sabuwar shari'a ne saɓanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk ɗan bid'a a bid'a sai yana cewa ne shi fa ya gano akwai gyara, zai ci gyaran Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane sura abin? Ku bani misalin bid'a guda ɗaya. Eh, to mala ya ce ga maulidi ko? Yawa, ta kaga muguwar kenan. Wani ya ce salatul fati. Yes, duk abubuwa ne na bid'a. To mu ɗauki maulidi wanda kullum shekara sai an ce ku ci a kai. Shi maulidi nan wanda ya zo ya ƙirƙiro shekara yana cewa a yi wannan aikin na samun lada ne maulidi a wajen shi mene amsa? Eh, aikin maulidi aiki na samun lada. Okay, to Annabi Muhammad ya kawo shi? In ya ce eh, za mu ce ina hadisi, a wace aya? Muna da Ƙur'ani, mun haddace Ƙur'ani, a wace sura, a wace aya, a an hadisi ne, a wane littafi? Kun fahimta? A'a, saboda ai annabi abin a girmama ne, kaza da kaza. To annabi abin girma ne, ana bautar Allah da abin da manzon Allah bai zo da shi ba, da abin da bai karantar da shi ba. To amma yanzu shi abin itikadinsa shine yanzu ga wata hanya ta samun lada, ta neman kusanci zuwa ga Ubangiji, amma manzon Allah bai zo da ita ba.
Amma ya kamata tana ciki, shine sai su bari shi gaba da yi. Ina fatan fahimta. Shi yasa suka ce dan bid'a mustadrikun ala Allah wa rasuli, yana cin gyaran Allah da manzon sa. To manzon Allah, ga maulidin nan ana samun aljanna, ana samun lada, kuma baka kawo ba. To amma mu tunda mun gano, a ci gaba da yi. Ina fatan fahimta. Cin gyara ne ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Don haka shi ɗan bid'a bai daidai ba, ba zai ba abin da Allah ya ce ba, sai ya kawo nashi ƙarin, sai ya kawo nashi. Na sha buga muku misali da mai tasbihi ɗari ɗari. Kun fahimta? In an gama sallah, tasbihi ƙafa nawa ake yi? 33 uku. Wani sarkin ƙoƙarin shi sai ya koma ɗari ɗari, subhanallahi ƙafa 100, alhamdulillahi ƙafa 100, Allahu akbar ƙafa 100, la ilaha illallah ƙafa 100. Ina fata mun fahimci wannan abun. To shi bawan Allah wata ran sai mafarki, Ibn Jauzi ya kawo na kata cikin Talbis Iblis, sai bacci, sai gani a farki an tashin kiyama. Da aka yi tashin kiyama, sai an ga ana ba da ladan masu tasbihi, ana ta ba su lada suna wucewa. Sai matso wajen, ana ta ba da lada, sai da aka salamu kowa a bisa yadda annabi ya karanta kenan. Shi kuma sai ga mala'iku sun juya za su tafi, ya ce, bayan Allah, ni ban ga an ba kowa na shi lada, ni ba a ba nawa ba. Suka ce, ta kai ma kana wannan aiki? Ce ƙwarai da gaske kuwa. Aka ce suka duba littafi, suka duba, suka ce, to ai ba sunanka a ciki, ba ka a cikin littafin. Ya ce tabbas ina yin tasbihi nan duk sallah bana denawa. Suka ce, to nawa nawa kake yi? A ce ni ɗari ɗari ma nake yi. Eh, ba ma 33 uku ba, ɗari ɗari nake yi. Suka ce, oh, to ai ka ji matsalar mu, na masu 33 uku aka ba mu, a ba masu ɗari ɗari ba. Ina fatan fahimta. Ba a ba mu na masu ɗari ɗari, mar 33 uku ake. Yanzu kaga shi wannan bida'a ce ya kawo, ya ƙiye ittiba'i ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Abin da annabi ya da shi shine kafa nawa? 33 uku. To amma shi yanzu yana ganin tun da dai lafiya kuma akwai lada, bari ya ƙara ladan ya ƙara yawa, sai ya nawa? Ɗari ɗari. Kaga ibtada'a walam yattabi. To kuma me sakamakon shi? Kun ji sakamakon shi a lahira, tashi a tutar babu. Wannan fa wa'azi ne aka yi masa, amma ba da haka wuta zai tafi, wuta zai tafi. Saboda cewa yake, a haba malin za Allah, ga ka tsaya 33, ga ɗari ɗari. Kun gane? Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu matasa suka je gidansa suka tambaya cewa ya manzon Allah yake bauta. Matan manzon Allah suka ce wata ran annabi ya azumi, wata ran baya azumi, sannan yana tashi dare ya sallah ya ibadu, wani lokacin kuma ya bacci. Sai wannan mata suka ce a aka ce fa ka annahum taqaluha, sai suka rena aikin na manzon Allah. A cikin sahabbai ne. Sai ɗaya ce shi in ya fara sallah tun farkon dare ba zai bacci ba, in dai dare shi da bacci sun sallama. Me yasa? Saboda yana so ya samu kusanci zuwa ga Allah, yana so ya samu lada da yawa. Kuna fahimta? Yana son samu ne lada da to kai in banda ilimi da inda kai duk tafi za mu mashi, ko ba haka ba ne ba? In banda karanto manzon Allah da muke bi al-ittiba, ai da duk tafi ce ka wannan yana da ƙoƙari, Allahu akbar, tun farkon dare ya fara sallah, ya karanta Qur'ani, ya sauka, ka wannan mutumin kirki ne, akwai bauta. Ko ba haka ba ne ba? Ɗayan kuma sai ta shi azumi zai ta yi kullum, ba zai buɗe baki ba, zai sha ruwa ba, shi da abinci sai an buɗe baki so sahur, amma kullum azumi zai ringa yi. Dan Allah, me laifin wannan mutumin? Mutum zai ta azumi, azumi laifi ne? Azumi ai ba laifi ba ne ko? Ba ibada ce da Allah ke so ba? Innal muslimina wal aka akwai wasa'imina, ai wasa'imati ta zo ko ba ta zo ba? To shi ma ai sa'imina wa sa'imati. Ina fata an fahimci wannan abu. Aha, Ɗayan kuma ya ce duk naku wasa ne. Ya ce shi ba zai auri wata mata ba ne ballanta za ta zama mai alaƙaƙai. Shi ibada ce dare da ranar zai haɗa ta bauta kawai. To yanzu jama'a, waɗannan mutane in a hankalinmu ne da hankali irin na 'yan bid'a, me za a ce yayi? Me za a ce sun yi? Sun yi abun gwaninta. Tun da bauta ce suka ƙara boosting, suka ƙara matsayinta, suka ƙara suna son neman kusanci zuwa ga Allah, kuma da gaske Allah suke nufi da ibadar. Azumi ne, sallah ce, karatun Ƙur'ani ne, mai laifi a ciki? Amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zo, aka ce manzan Allah ka yi baƙi. Ce to ya aka yi? Suka ce ai sun tambaya kake bauta ne, aka gaya masa kaza, suka ce a su gaskiya ba haka za su yi ba, su suna ganin bari su ƙara gudu saboda ai kai an gafarta maka ne. Annabi aka ce irin shi ja fuskar tana ce a dawo da mutane a nemo su. Aka nemo su, annabi ya rufe su da faɗa, ya ce ni ne manzan Allah na fi ku tsoron Allah. In kuna ganin aikin tsoron Allah to kun wuce ni, abinda kuka wuce ni ko ba tsoron Allah ba ne. Ina aure, wani lokaci in bacci, wata rana in azumi, wata rana ba zan yi ba. Annabi ce man ragi ba an sunnati fa laysa min, duk wanda ya ƙetare sunnata wallahi ba shi ba ni, ba ni ba shi, kai mai ne mini a filin kiyama, ba ni ba wannan mutum. Jama'a kun fahimci abin ko? So asalin addinin musulunci ne al-ittiba'u ba ibtida ba. Diyan da kake ganin abu mai kyau ne, idan annabi bai karantar da shi ba addini ba ne. Da haka wannan maulidi duk yadda kuke gan shi a matsayin abu mai kyau, tunda ba karanta wa manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, wallahi har abada ba zai zama addini ba. Wannan kyalle da ake kewayewa a zauna ana wani abu a ce la ila kafa 100 ai wannan abun, yadda kuke kallon shi da kyau ba zai taɓa zama addini ba, dan ba karantawar Annabi Muhammad ba ne. Amma in karantawar shi ce, muna ƙalubalanta ku a ina? A ina? Ƙur'an dai gashi nan, hadisan nan gasu nan muna nan da su, duk littafan nan muna su, a ina? Amma an ka ce mana mafarki ne, to ina romu da mafarkinka? Ina fatan fahimta. In ka ce Shehu ya ga Annabi ya ƙazatan, sai mu ce Allah banzan Allah bai bautar da mu da abin za a ga Annabi bayan mutuwarsa, domin sanda manzan Allah zai rasu a ranar Arfa sai da Allah suka mai aya cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ce na gama cika ima, na gama muku wahayi, na gama duk abin da kuke buƙata, na gama. Hadisi ya zo manzo Allah ke cewa duk wani abu da zai kusantar da ku aljanna sai da muku bayani, duk abin da zai nisantar da ku ta sai da muku bayani. A Arfa Annabi ya ce ya ku jama'a, aiken da Allah ya mun na saƙo na isar. Sabai suka ce ka isar, ka yi nasiya, ka gaza. Sai ɗaga ne ce ya Allah ga su sun zama shaida, kai ma ka shaida cewa na yi aikin da ka sa ni. To wani sai ya ce maka wayan shi ya wai ya tashi ne kawai, wai duk sanda gida ma yana ganin Annabi. Jama'a, wannan ba abun wasa ba ne. Wannan ƙarya da sunan addini, ƙarya da sunan addini a ina? Kuma wai da ya ga manzon Allah kuma ya annabin kuma ya bashi wata shari'a daban, wata shari'a da tafi wadda ya ba sahabbai, tafi wadda ya ba matansa, tafi wadda ya ba ƴaƴansa da jikokinsa. Haba ƴan bid'a, muna ƙauna sai ku watsa da bidiyoyi ku zo ku kama sunna, wallahi ku kama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ku zauna lafiya. Amma in ba haka ba za ku je lahira kuna mamaki, kuna tsammanin kun yi aiki na gari, amma wallahi ba za ku ba haka ba ne. Za mu zo mu ji fassarar aljama'a, cewa Annabi ya ce abu jama'a. Su waye jama'a din? Su waye jama'a da Annabi ke ce abi? Ayin jama'atu sahaba, ayin jama'atu tabi'ina, jama'atu tabi'ina, har zuwa duk ga jama'a nan, wacce ce Annabi ya ce abi? Ina fatan fahimci wannan abu. Babu shakka in ma akwai jama'a da take ta alkhairi ba a kai irin ta sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ka ji hadisan da mu ta kanta altafan nan, za mu ta shige da fice a cikin su, za ku ji menene su magabata suke akan shi na aqida.
Ina fatan fahimci, Allah samu dace. To malam sai yake cewa fa in qala qa'ilun, idan wani ya ce maka aina hadha min kitabillahi ta'ala, ina za a samu wannan a littafin Allah madaukakin sarki? Qila lahu, sai a ce da wannan mutumin qala Allah ta'ala fi suratul hudin, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul hudin cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, da Allah Ubangijinka ya so da ya mai da mutane su zama al'umma guda ɗaya. Ma'anan ummatin wahida shine al'umma ala dinin wahidin, ta zama al'umma akan addini guda ɗaya, imma dinul islam wa imma dinin shirk, ko dai su zama suna kan addinin musulunci gaba ɗaya, inda Allah ga dama kowa dole zama musulmi, da bai rabe da inyamuri da bakatabe da bature da ɗan cana, kowa da sai ya zama mene, da Allah haka ya ga dama da kowa musulunci zai. In a wata fasara kenan. Wasu kuma in ka ce haka din, inda Allah ya ga dama kuma sai mene, duk sai mu da mutane kafara. Amma ba haka Allah ya ga dama. Sai Allah ya ce to wala yazaluna mukhtalifin, da haka mutane ba za su gushe ba suna saba wa juna, za a rinka samun saɓani, wasu su kama aƙida ta gari tauhidi da bin annabawa, wasu ko su kama shirka da bid'a da bin wasu abubuwa. Wa za zalu mukhtalifina. Sannan za a iya samun ikhtilafi kuma mene a cikin musulmin ma a samu wayannan sun mara gaskiya, wannan kuma sun mara ƙarya, dole za a samu karo. Ahlul haqqi da ahlul batil za a samu mene saɓani, kuma za a samu karo. Wasu ka ce ma hatta arziki za ka samu, wasu masu arziki ne, wasu talakawa da sun saba, daina cikin nau'in ikhtilafi da ke ciki. Amma abin da malamai suka mai da hankali akai shine wala yazalu da mukhtalifina, ba su guje suna saɓani a cikin harkar addini, illa man rahima rabbuka, sai dai waɗanda Allah ubangijin ka ji kansu da rahama, su ne saɓanin ba za su saɓa a cikin addini ɗin ba, sai dai waɗanda suka bauɗe addini su su saɓa da su. Sai Allah ya ce wali zalika khalaqahum, saboda haka ne ma Allah ya halicce su. To saboda zalika ɗin yana kuma zuwa ga menene? Yana kuma illa man rahima rabbuka ne, ko kuma yana koma wala yazalu mukhtalifina din ne? Duka zai ɗauka. Ina fatan fahimta. Don su sassaɓa ɗin a tantance na ƙarya da na gaskiya Allah ya halicce su. Ina fatan fahimta. Kuma zai ɗaukewa don rahama Allah ya halicci mutane, ba dan yi masa azaba ba. Sai ma Allah yake ce wa tammat kalimatu rabbika, kuma kalmar ubangijin ga ta cika, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, lalle za mu cika wutar jahannama daga jinsin aljanu da kuma jinsin mutane gaba ɗaya, za mu cika wutar jahannama. Don haka ya rage naku kuma saurare, ko dai mutane zai shiga saɓani a cikin addini, ko kuma su riƙe asalin da abin da Allah ya ko manzon Allah da shi. Wanda suka ƙi addini su tsira, waɗanda kuma suka saba kun ji Allah ce zai cika wutar jahannama da su. Jama'a wannan shine fa abin da kuma muna ta magana, a ce kaza shirka, a ce kaza bid'a. Wallahi ba muna faɗan wannan dan mu ci ubansu ba ne, ko dan mu more kamar da suke ɗaukan haka al'amarin yake, ko kuma dan wani abu. A'a, nasiha ce muke saboda tsira ranar kiyama. Wanda ke daban shirya sai Allah nuna mai gaskiya sai shiri kawai. Allah sa mu dace. Allah ce wa kullun naqussu alayka min aba'i rusul. Duka wannan muna kissanta maka, muna baka labaru na bayanan annabawa, ma nuthabbitu bi fu'adaka, irin abin da za mu ƙarfafa zuciyarka a kansa. Shi ne mene? Cikin wannan suratul Hud din Allah ba labarin annabi Nuhu da gwarwamaya da aka yi da shi aka ƙare. Aka zo ka annabi wane? Hudu ko? Aka gama. Aka zo kan wane? Salihu. Aka gama. Aka zo kan wane? Shu'aibu ko? Eh? Aka gama. Aka zo kan Lut, aka zo kan Annabi Ibrahim, aka zo kan Musa, aka cike da shi. Wannan Allah ce duk muna baka wa'annan bayanan ne don ka samu ƙarfin zuciya. Saboda duk wannan mu'arada da ake maka, kana faɗa mutane gaskiya, suna jifanka da sharri, suna ce da kai mawaƙi, suna ce da kai mahaukaci, suna ce da kai matsafi, suna ce da kai kaza da kaza, ana ta jifanka da maganganu ɗin nan. Idan ba ka samu amzan ga supporting ɗinka, sai mutum ya samu matsala. To shi yasa Allah yake ba da labari dan mai wa'azi, dan annabi ya samu ƙarfin zuciya cewa ai ba ni kaɗai aka baka ba dama. Kamar da Allah ce ma yuqalu laka Illa ma qad qila lirusuli min qablika, ko cewa ba abin da za a gaya maka sai duk abin da aka faɗa annabawa shine ake gaya maka. Su ma haka aka yi musu, an cutar da annabawa, an ƙaryata su, su ma sun ci gaba. To wannan duk karatun da ake maka ana maka ne ya Rasulullahi dan a ƙarfa zuciyarka. Haka nan mai wa'azi, dan haka duk mai karantar da musulmi da ma mai karantar da al'umma gaba ɗaya yana buƙatar yau karatun Alƙur'ani, yana fuskanta abuwa, domin in ba karatun Alƙur'ani wallahi za ka lokacin da ja kai da gaske ka sai ka kuma kana tuma kanka ma fa, wani kaɗai na gane, ni kaɗai na fahimta. Ina fatan fahimci wannan abu. Malam Albani, Allah ji kanshi rahama, yake ce mana a lokacin da yake wannan yake jin samartaka da da'awa da abin nan, in ya gano karatu ya karanta ya karanta, idan ya je sai wani malami ya ce mashi a ba haka abin yake ba, sai ya koma gida. To wannan babban malami ya ce a haka, to sai fahimta to shine bai gane ba, sai ya koma ya ƙara da karatu, sai ga kuma abin da ya fahimta din shine haka, sai ya sake koma, sai malaman su kanka ƙwallo da shi. Ina fatan fahimta. Akwai wanda ya ce mu Malam Albani ai matsala kaza tana cikin Nailul Audar, malam bai da shi, ya tafi gidan Dr. Aminu Dina, Allah ji kanshi rahama, ya je karanta, sai da kanta shi gaba ɗaya bai ga matsalar ba, ya dawo ya ce mashi yana cikin wane, yan ga wasa da shi, ƙarshe ya ce kai malam ni ka ji matsalar kaza da kaza kaza. Ina fatan fahimta. To irin wannan shubohin suna iya tunkarar mai karantarwa, sai ya ringa ganin wai shi kaɗai ya fahimci matsala kaza. A'a, kan wani ya dame ka in dai kana tabbaci, musamman mu a cikin wannan addini an gama gyara mana komai sai ci, wallahi sai mutum ya ga dama ya ɓata. Ina fatan fahimta. Don haka mutane su dinga kanta Ƙur'ani, masu da'awa suna ɗebe kewa, suna fahimtar yaya annabawa suka yi gwagwarmaya. Ina fatan fahimta. Wahala ba za ka canza ba. Kun fahimta? Talauci ba za ka canza ba, ɗauri ba zai sa ka canza ba. Gidan yari ko dama makaranta ce. Eh, idan ka je gidan yari sai mene? Annabi Yusuf ya je, wa ya kashe, wa ya zalunta? Sharri aka neme shi ko? Ya je fala bisa fi sijini shekara nawa? Kusan 10 fa, bid'a sinin, wajen shekara 10 yana gidan yari. Haka fa sharri aka kulla masa, an san kuma sharri ne, sai dai ta bayyana cewa sha, amma dai aka ce je ka gidan yari. Magabata na suka mutu a gidan yari. To wannan duk ba zai dame ka ba a matsayin ka mai da'awa. Amma in kana karanta tarihin annabawa, sai Allah ya ce waje aka fi hadil haq, wato gaskiya ta zo maka a cikin hadihi, ai wannan sura ɗin kenan, wayannan bayanai duk gaskiya ne Allah ya kawo maka, wa mau'izatun, sannan kuma wa'azi ne, wa dhikra lil mu'minin, kuma tunatarwa ne ga mu'minai. Summa inna Allah ta'ala amar nabiyahu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sannan Allah madaukakin sarki ya umarci annabinsa tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, an yattabi ma anzalahu ilai, cewa shi ma ya bi abin da aka sauka zuwa gare shi, wala yattabi ahwa man taqaddama min al-umami, kada ya bi son zuciyar waɗanda suka gabace shi na al'ummomi, fi makhtalafu fi, cikin abin ke saɓani. Fa fa'ala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah kuma ya aikata abin da Allah ce a yi. Kun gane karatun? Shi ma manzon Allah me aka ce da shi? Yace an yattabe ma unzila ilai, ya bi abin da aka sauka a gare shi. Kuma aka ce mene? Wala yattabi ahwa alladhina man taqaddama min, kada bi son zuciyar wanda gabata a gare shi na ahlu kitab na saɓani suka yi. Wannan shine umarnin da mu muke akai. Shine sai ce to da Allah ba manzo Allah umarni, fa fa'ala, manzo Allah haka yi, shi ma yana bin abin da Allah ya ce mashi ne. Shi za suka ce ka canza littafi, ka kawo mana wani Qur'ani, itina bi Qur'anin ghairi hadha aw baddilu, ka zama wannan littafin wanda ba wannan ba, ko kuma ka musanya wasu abubuwa ciki sai mu dan bi. Kun gane makircin kafirai? Da ya sake ya canza, ya ce a an gane ƙarya ne. Ina fatan fahimta. Amma me za Allah ce, me ce da su? Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, sai ce mene? In attabi'u illa ma yuha ilayya. Ce ni bai kamata in canza daga kare na, sai dai wanda ya ne ya canza. Ni ai ba abin da ke kaina sai bin nima abin da aka min wahayi. Ina fatan fahimci wannan abu.
Allah samu dace. To manzon Allah ya aiwatar da abin da Allah ya ce. Sai malam yake cewa wa hazzar ummatahu al-ikhtilaf wal ijaba. Annabi kuma ya tsorata al'ummarsa daga saɓani da kuma jiji da kai, kowa ya riƙe ra'ayin shi yana ji da wani ra'ayi din. Wattiba'il hawa, ya tsoratar da mutanensa daga bin son zuciya. Qala Allah ta'ala fi hamim al-jasiya, Allah ya faɗa cikin suratul jasiya cewa walaqad ataina bani isra'ila al-kitaba, lalle mun ba banu isra'ila littafi, ko kuma ya zama jinsi littafai a taura da injila da zabura da sauransu. Wal hukuma, sannan mun ba su hukunci, mun ba su fahimta cikin addini, sannan mun ba su hukunce hukunce, kaza halas, kaza haram, kaza kuma hukuncin shiga doka kaza. Wan nubuwata, banu isra'ila mun ba su annabta, duk annabawa cikin banu isra'ila ka zo. Waje alna fi zuriyatihim nubuwata wal kitaba wa atainahum ajrahum fi dunya, ko mun sanya littafa, mun sanya annabta a cikin banu isra'ila. Wa razaqnahum min at-tayyibati, Allah ce duk dai mun yi wa banu isra'ila wannan gata, muka azurta su da daɗaɗan abubuwa na halas. Wa faddalnahum alal alamina, mun fifita banu isra'ila akan halittu gaba ɗaya, amma na zamaninsu. Kada wani ya rubuta cewa to ai gashi an ce an fifita su akan halittu, a'a, a halittun zamaninsa, a zamanin banu isra'ila da ƙibɗawa da misirawa da suwa, a waɗanda suke zamani a wancan Allah ya fifita su. Amma waɗannan da muke tare da su, Yahuda da Nasara, Allah ya ƙasƙanta su ne, Allah wulaƙanta su. Haka kuma Allah zai shiga da ɗanɗana masa azaba, kamar da Allah faɗa sautin Arafi ko inda Allah ke ta ya ba'athanna alaihim ko man yasumun ko su al'azabi. Haka Allah zai ga aiko masu don zai ɗanɗana masa azaba. Wa durbat alaihimu dhillatu wal maskana, Allah ya ce an ɗora masu ƙasƙanci da fatara da wulaƙanci. Haka suke kuma haka za ƙare a rayuwa. Da haka wannan fifiko da aka ba su wancan ne. Kada ka ɗauka cewa to ai yanzu ga sanan suke mallakar duniya suna juya ta, ai a cikin ƙasƙanci suke a halin da suke cikin yanzu. Ina fatan fahimta. Kai mumini ka fi su izza. Ko yaƙin da ake a Gaza, musulmi ne ko musulma za a kashe mata ai guda biyar, sai ka tana cewa alhamdulillah, alhamdulillah, za ta kuka mata gode wa Allah. Za a zo a abin nan kuma za a zo, amma su ɗan ƙas ne ya faru kai sun wa Allah ihu, ka ga sun ruɗe gaba ɗaya. Da an sa jiniya ga suna cin gyara mai kaman buragu. Ina fatan fahimci wannan abin. Kaskanci na tare da su. Sannan na wani kaskancin da ya wuce ka bauta wani da ba Allah ba, ai ba kaskancin da ya wuce wannan abin. Sannan kuma kullun cikin tsoro suke, kullun tsoro suke. Ka duba da yar Hamas ɗin nan, wata yarinya ce jinjira Hamas, amma duk ta rikita su. Yau kwana 200 da wani abu, wajen wata nawa kenan? Wajen wata 7 ko? Wata 7 ana fafata da wata 'yan mata, wata ƙungiya sunanta Hamas. Suna cikin tsoro, pampas suke yawo da shi, pampas kamar yaro jariri haka suke yawo. Kashi sai dai mutum a cikin pampas ne, da haka kana zuwa kam ɗin wari zai kashi zai kama ka saboda tsoro. An samu tsoro a cikin fuskar da kaskanci a rayuwa, kuma kaskanci na nan zuwa kamar manzo Allah ya faɗa. Allah shi kyauta. Da haka a wannan abin madda da suke da shi bai nuna cewa sun fi kowa a duniya ba. Allah samu dace. Kuma ba kwa ganin duk sanda musulmi ya tashi zai abin sai Allah sa mai albarka. To Allah da ya ce fadlan alal alamin wa atainahum bayyinatin min al-amri, mun ba su bayanai qarara min al-amri cikin al'amarin addini. Fa maktalafu, ba su saba ba illa min ba'd ma ja'ahum al-ilm, sai bayan da ilimi ya zo masu bagayen bainahum, saboda zalunci tsakaninsu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamah, lalle Ubangijinka zai hukunci tsakanin su ranar kiyama fi ma kanu fi yakhtalifuna, cikin abin da suke saɓani kinsa. Summa ja'alnaka ala shari'ati min amri, sannan kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka sanya ka akan wata shari'a mai girma da daraja min al'amri, al'amarin addini. Fattabi'ha, kai ma ka bi wannan shari'a da aka sa. Haka aka ga manzon Allah, ja'alnaka ala shari'atin min amri, sai aka ce da shi mene? Fattabi'a, kai ma ka bi. Idan har Allah zai ga manzon Allah ya magana cewa kai ma bi za ka yi, la hawla wala quwwata illa billah. Ina wani ke da ikon halassawa da haramtawa? Ina fatan fahimta.
Kun tuna hadisin Khawla bintu Thalaba? Ta kawo kukan mijinta yi mata zahari. Zahari wata aƙida ce, wani tunani ne, wata doka ce ta gargajiyar da. Idan mutum ya gama tatse matarsa ta haifa mai 'ya'ya da yawa, ya ga ta tsufa shi kuma kaza da kaza, bai so kuma ya sake ta ta bar mai 'ya'ya sha wahala. Sai mata wani ɗan ratai, sai ce ai in ya sake saruwa ta ya sadu da uwar shi. To da ya faɗi wannan dokar jahiliya shikenan, wannan mata ta zama mu'allaka. Ita ba sakakkiya ba, ballantana ta yi aure wani. Ita ba mai aure ba dan ba za ta sadu da mijinta ba, kuma zai aje ta a gefe ne kawai. Wata mata sun musulunta, kawai mijinta kawai mata irin wannan abun. Ta ga kai, a irin adalci na musulunci akwai gyara a wannan abun, amma a dokar su Abu Jahal daidai ne, ko ba haka ba? Shikenan na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ga ba abin da mijina yi, a duba maganan nan. Kun fahimta? Me annabi ya ce da ita? Bai ijtihadi ya ce ga fahimta ta ba, sai ce kin ga Allah bai ce da ni komai akan wannan matsala ba, ki je sai abin da Allah ya hukunta. Ta ce in ya Rasulullah, a duba matsalar nan fa. Nana Aisha tana gefe, ta ce tana so ta ji amma ba ta jin abin suke faɗa. Matar bata baujan ba, Allah ya saukar da aya cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Domin ƙarshe da ta yi ta yi manzon Allah ya sa baki, annabi ya ce in Allah ya sa kuna fahimtar ko inda nake faɗa. An yi an yi manzon Allah ya ce in ba zai karambani abin da Allah bai ce ba shi ya ce gashi ayi. Sai ta juya ta ce mene? Ya Allah, na kawo kuka zuwa gare ka. Shine wa tashtaki ila Allah, ta koma tana kai ƙara wajen Allah, ya Allah, ga mijina ya gama tatse ni zai jefar da ni. Ina fatan fahimta. Da haka duk abu ya maka tsanani, ya usazu, ya kai mai saurare, wallahi da za mu ringa koma wajen Allah da mun zauna lafiya. Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawa ku, ko ba haka ba? Sai ce mene? Inna Allah samiun alim, Allah mai ji ne, basir ko mai ji ne, kuma Allah mai gani. Sannan nan da nan Allah ya saukar da dokoki da ayoyi akan haka din, akan wannan doka din. Mahallin shahid da nake so mu tattauna shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai iya sakin doka da kan karan kanshi ba, sai da Allah ya saukar a wannan ƴar ƙaramin matsala tsakanin mata da miji. Kun fahimta? Matsala tsakanin mene? Mata da miji, sulhu ko kuwa za a yi, kuma bai ijtihadi kan shi ba, a sai da jira Allah ya saukar da karatu a kai. Abun ma da ya shafe shi kuma ya cutar da shi bai bayani ba, sai da jira Allah ya saukar da aya. Sanda aka na Aisha ƙazafin zina, su sarkin munafakai Ubay bin Salul ko suka yi kutun kutun, suka yi ƙarya cewa wai na Aisha ta yi zina da wani. Abin ya damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiga, ya fita, ya zauna, ya miƙe, abin ya dame shi. Ya shawara da wannan, ya shawara da wannan. Aisha sai da aka yi wajen kwana nawa